Wai wallahi, wallahi na shiga uku na lalace. Waya Allah na yawa.
Morning, sir.
Musa.
A wata tsohuwa ce, Inspector Bako ne yasa aka kawo ta.
Bako? A kan me?
Eh, ranka daɗe, wai akan bashi.
Fito da ita. Sa takalminki, sa takalminki, sa takalminki. Zo na tashi, tashi, tashi. Ina kwana? Lafiya lau, tashi, tashi, tashi. Me ya faru?
Abin da ya faru, masan gidana ne ya cika. Shi ne na ce da Bako. Kullum bin sa nake a kwashe masanna, a kwashe masanna. Ya ƙiya. Shi ne da kuɗin dashi a hannuna. Shi ne sai na nemo mai wasan masa ya kwashe. Sannan mai kuɗi ya zo ya ce da ni in ba shi kuɗi, na ce da shi dan Allah. Ya min haƙuri sai ƙarshen wata, ya ƙiya. Ya ce shi bai yarda ba. Shi ne ya kawo ni nan. Aka tsare ni. Kuma wallahi ranka ya daɗe. A gidan Bako shi kaɗai ya fi kowa zuwa ban ɗakin nan. Ya shiga sau uku, sau huɗu, sau biyar.
Nawa ne kuɗin?
1,500 ne.
Ya kuke da shi bakon nan ne?
Jikana ne. Kuma wallahi a rana Bako duk shi cika matsan nan a rana sai ya zagaya.
Tsaya, dakata, dakata. Kin san abin da sa kika ga ina miki wannan tambaya? Mu ba ma so irin ba komai muke so a kawo nan ba. Kin gane? A rubuta. A ba su. Magana ta wuce.
Na gode.
Ungo banza. Ki hau a daidaita sahu. Ki koma gida. Kin ji ko? Allah ka ki, dan Allah ka ki. Kai, ka je ka an mu wannan fayil ɗin da na baka jiya.
Na gode, Allah ya baka albarka. Allah ya baka albarka, na gode. Allah ya baka albarka.
Mu je Ado.
Cansa.
Bako, me yake damun ka ne Bako? Kar ka ce za ka yi amfani da uniform ɗinka ya zama damar da za ka ci wa kowa mutunci, wannan ba daidai ba ne ba. Allah ma zai tambaye ka. Me ya kai ka ka ɗauko kakarka ka zo ka tsare ta ka sa ta a cikin sel saboda naira 1,100, me 1,500? Me kai da arrears ɗinka?
Ga a yi haƙuri. To amma dai wani hanzari ba gudu ba shine. Lokacin da na zo zan karɓi aikin nan, sai da na tsaya gaban mutane na yi rantsuwa ta zan kare wa ɗan adam hakkinsa. Kuma sai da na sa hannu na rantaba hannu kan ba sani ba sabo. Ina ganin wannan yana yanayi da na tauna tsakuwa ne saboda duk ayar gari ta ji tsoro. In na biya mata gobe ma sai ta ƙara.
Gaskiya ne. Na yarda da wannan hikima da ka yi, amma Tsohuwa kamar wannan, daga yau kar a sake sa ta a cikin sel ko tsoho. Duk wanda jikinsa ya rauni ba daidai ba ne ba. Kuma ina sanar da kai cewa na biya 1,500 ɗin. Saboda haka na kashe magana. Ka gane ko? Saboda haka Bako, don Allah ka je ka ba ta haƙuri a gida, kakar ka ce ba. Masu shekaru irin waɗannan in suka yi mutum ma addu'a. Ai ya gode Allah. Ka je don Allah ka ba ta haƙuri.
Amma dai an katse mana hanzari.
Ina jin ka Sifeta Bako.
Saboda haka.
Ban gane ba.
A to sai ka gane a hankali.
To ya na ga 500?
Na san ba haka muka yi ba. Amma kuma ni ma ba haka muka yi da zuciyata ba.
Yi fa muka yi da kai za ka ɗau 500,000 ka bani 1,000.
In kuma aka yi haka ai sai zunubin yayi yawa.
Ni sai ka ɗaure ni, ni sai ka ɗaure ni kai mun haka bayan ba haka muka yi da kai ba?
To ya na iya?
To ai ni wannan in haka ne ai da na sani ma da ban kai ta caji ofis ɗin ba. Tunda ni ba riba da na yi haƙuri na bari sai ƙarshen watan.
To kawo sai a ƙarshen watan sai ka karɓa.
Kamar ya in bayar.
A to. Kaga. Ni fa kakata na ɗaure. Kuma na san cewa a nan zan je in biɗi manufata. Ta nan zan bi in samu mafita. Don ko abinci ba zan samu a yau da gobe da jibi ba. Tana kan dokin zuciya.
To ni kuma sai ka cuce ni?
To, in kana ganin akwai matsala ka kawo sai ka je guntan karɓa ƙarshen wata.
Gaskiya ni ba kai mun adalci ba. An kuma shiga hakkina. An kuma ci zarafina, an ci mutuncina. In dai kuma haka ake aikin ɗan sanda wallahi kai dai shi yasa ma kake amo kaɗa wallahi.
Ai kawai kai haƙuri ka kaɗa.
Gaskiya dai baka yi min adalci ba Sifeta Bako, gaskiya gaskiya. Amma ba komai, ba komai. In dai haka ne aiki gaskiya ni an zalunce ni. Ka zalunce ni amma ba komai.
Da kaza, saboda kaza, saboda kaza.
Ba komai ka je dan kanka.
To, ba ni da yadda na iya. Sa'a ka ɗaya a cikin 'yan sandan da muke kwana mu tashi ni ɗaya ne ba na shan barasa. Da 500 ɗin ma ba ka samunta. Kuma da baka karɓa ba da na haɗa ka da kwama.
Saboda kaza baya hana a yanka ta. Haka to ho. Na gano mai kwan kaza baya hana a yanka ta. Na gano fuka-fukin kaza baya hana a yanka ta. Cinyar kaza ba zai hana a yanka ba. Na gano kaza ka.
San sha'anin mutane masu ciwon ƙafa. Kaka ina wuni? Lafiya lau. Na gajiya? Ba gajiya. An wuni lafiya? To lafiya. Kaka Allah ya huci zuciyarki. Wannan al'amari da ya faru ya faru. Ba kuma mu da ta cewa
Kai, dakata. Rashin mutunci ne irin wanda ka iya. Ka yi min, ka biya buƙatarka a kan 1,500. To na gode.
Kaka wannan al'amari da ya faru ni ban yanke wannan hukunci don na tozarta ki ba. Na yanke wannan hukunci ne saboda kare mutuncin ƙasa da kuma tauna tsakuwa.
Ni ce tsakuwar?
A ni na san ce miki tsakuwa.
To me kake nufi?
Kare mutuncin ƙasa, kare mutuncin ƙasa da kuma kare haƙƙin ɗan adam da kuma cika umarni.
To, ka yi daidai. Tunda ka shiga aiki don ka kare haƙƙin ƙasarka, ka yi daidai idan ka yi don Allah. Haka ake so. Idan kuma ka yi don wata manufa, to kai da Allah.
Ina nufin kin tsine min kenan?
A ni ban tsine maka ba. Idan na tsine maka, na san abin da za ka zama gaba? Ai ban san abin da za ka zama ba.
Ina da ke hange. Akwai hange. Samu abincin ne?
Eh, za ka samu.
Za ka samu abinci. Tunda a gidan na yi ni, ai dole in dafa abinci in baka ka ci, ni baiwarka. Ko?
Allah ya huci zuciya. Allah ya baki haƙuri.
Domin kar ka faɗo min a kaina.
A ba zan faɗo miki ba fa.
In dai shashanci abin yi ne a yi mu gani.
Ta a gara maƙiyan ka ba wa Jangwarzo Salihu. Ai yau har gobe Gobirawa.
Alhaji ya ka zauna a nan ina jiran ka shigo cikin mai magana?
Eh to gaskiya ne. Zan buga waya ne a wasu wurare. Eh, lafiya dai.
Alhaji akwai matsala fa.
Na me kuma?
Magana wannan jami'in tsaron ne fa, yau ya dawo gidan nan.
Ayyo Allah.
Yau da ka fita ya zo.
Wayyo Allah, wayyo Allah. Ya sake zuwa cikin gida, ya sa cikin gida shigo ko kuwa?
A'a bai shigo ba, yaro ya aiko.
Yana waje ko?
Eh.
Hai. Wayyo Allah. Ya kuka yi da shi?
Ka san me Alhaji, kawai na fuskanci kawai kuɗi yake so.
Nawa kika ba shi?
Na ba shi 10,000.
To shi haka za mu yi ta yi da shi kenan.
Cewa fa bai ma yarda da kai ba, kawai shi ya lura ma akwai mugayen ƙwayoyi a cikin gidan nan.
In kyauta mu.
Ka san abin da za a yi?
A'a.
Me zai hana ba za ka kawo kuɗi ba? Akwai wata 'yar bori da na sani. Kawai ta zo ta yi abubuwan da za ta yi a cikin gidan nan a tsayar da wayannan abubuwan gaba ɗaya kawai.
Mai maganin gargajiya tana magani sosai.
Sosai take magani.
To. To. Yanzu kuɗin da ke bashi nawa ne kika ce?
10,000 na bashi.
To kin kyauta mana, haka nake son mace. Duk abin da zai dami mijinta ta yi mashi magani.
Ka san kuma yanzu idan ba mu yi wannan abun ba zai taɓa siyasar kafa, dama 'yan adawa suna nan suna jira.
Maganan ki gaskiya ne. Haka ne. To lallai kin kyauta mani. Wannan 10 da kika ce zan ninka maki ya zama 20.
Yawwa Alhaji, haka ake so.
Kuma wancan abin da ke na san kina son ki zama kai ma ki zama first lady.
Sosai ma kuwa.
Sai abin da kika ce.